Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna muku wasu hanyoyi guda biyu wanda zaka ɓoye lamba ka kira mutum. So da dama zaka ga wani lokacin mutane dai wanda suke ɓoye lamba wasu abubuwan rashin gaskiya ne ko wani abu haka. To amma ni wannan bidiyon nawa ina koyar da ku ilimi ne, duk wanda ya je amfani da shi ta wata hanya wadda bata kamata ba, babu ruwana. To amma kafin na nuna muku wannan hanyoyi guda biyu na ɓoye lamba, ku danna mun subscribe, sannan kuma ku danna mun ƙararrawar sanarwa yadda za ka dinka samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda nace, zan nuna muku wasu hanyoyi guda biyu da zaka ɓoye lamba ka kira mutum. Hanya ta farko ita ce sai ka zo sai ka shiga cikin contact ɗinka, nan gurin kenan, ka zo ka danna akan nan gurin. Kana dannawa akai, bari in danna ku gani, gashi nan na danna. Kana dannawa ba komai zaka yi ba, sai ka zo nan gurin, ga guri nan da aka yi wannan alamar wannan wajen kiran waya, sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa akai haka. To abin hanya ta farko ita ce sai ka danna #31#, sai ka saka lambar wayar mutumin da kake so ka kira. Misali zan sa wannan lambar 070 haka haka, kun ga haka. To idan in dai na kira shi, ina kiransa, misali ina danna kira a haka sim na farko, in dai na kira a haka, to kawai zai ga lamba ta a ɓoye, ba zai taɓa ganin wayata ta shigo da sunan lambata ba, to zai ga lambata a ɓoye. Wannan ita ce hanya ta farko, 31#, sai ka sa lambar wayar mutum sai ka kira shi. To in dai ka kira shi, ba zai taɓa ganin lambar ka ba, zai ga lambar ka a private, ma'ana ka ɓoye ta. Hanya ta biyu, wannan gurin da aka yi ɗigon nan haka, nan gurin gashi nan, nan gurin haka ɗigon nan, sai ka zo sai ka danna ɗigon nan guda uku, sai ka danna akai. Kana danna zai nuno maka haka, ga guri nan da aka rubuta settings, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Hanya ta biyu kenan, sai ka danna akai. Kana danna zai nuno maka haka. Yana nuno maka haka, idan ka kula daga nan gurin haka, nan gurin, daga nan kun ga guri an rubuta sim 1, nan kuma an rubuta sim 2. To sai ya kasance sim 1 muke so mu rufe lamba. Kun ga daga nan gurin abin da ya nan, tun daga nan zuwa nan iyaka shine abin da ya danganci sim 1. Daga nan haka nan gurin zuwa nan shine iyaka abin da ya danganci sim 2. To mu sim 1 muke so mu ɓoye. Kana zuwa ga guri nan da aka rubuta, zaka ga more. Wata wayar kuma ba a danna more ɗin, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun ga me, sai ka jira. Sim 1 kenan muke so mu yi wa. Ga guri nan da aka rubuta caller ID, kun ga nan gurin caller ID. Kana zuwa kan caller ID sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun ga me ya rubuto maka? Ya rubuta maka caller ID, gashi nan nan gurin haka, ga su nan wayannan abubuwan da ya rubuta maka. Kun gani aka ce by network default. To kowace waya yawanci a network default ɗin nan zaka same ta. To amma idan kana so ka ɓoye lambar, sai ka zo ka danna akan wannan hide my number nan gurin, sai ka zo sai ka danna a nan gurin. Kun ga ina danna ya ɓace, ya nuna gashi nan kanan kamar nan gurin ya nuna. In kuka kula ya rubuta gashi nan number hidden in outgoing calls. To duk wanda zaka kira ɓoye lambar ka a ɓoye zai ganta, ba zai taɓa ganin lambar ka ba. To bambancin wannan da na code ɗin na farko, hanya farko da na nuna muku, wannan hanyar ita idan ka yi ta, wayar ko da yaushe za ta zama lambar ka a ɓoye, ko da yaushe lambar ka za ta zama a ɓoye. Amma wancan idan ka je ka danna #31# ɗinka, na iyaka wannan lokacin ne lambar ka za ta ɓoye. To wannan kuma shine wanda kawai in dai kawai ko da yaushe lambar ka za ta zo a ɓoye. Kun ga kamar yanzu gashi nan a wannan hide my number. To in dai ka kira mutum da layin ka sim 1, haka zai je masa a ɓoye, ba zai taɓa ganin lambar ka a buɗe ba. Kuma ko wannan amfanin sa ma, wani lokacin zaka iya zuwa mutum sai ya ce maka yana ganin lambar ka a private, baya ganin ta. Ya za a yi ka ɓoye lamba ka kira shi, wani bai sani ba, kuma kai ma wani lokacin baka sani ba. Idan zaka gyara ta fita daga private din, sai ka zo ka danna akan nan network default, sai ka danna a haka. Kana danna za ku gani gashi nan, kun gani, kun gani aka ce display my number in outgoing calls. Daga nan gurin in ka karanta, ma'ana zai dinka nuna lambar ka. To wannan ita ce hanya ta farko ta ɓoye lambar waya, ta ɓoye lambar waya. Hanya ta biyu ta ɓoye lambar waya ka kira mutum. Hanya ta farko ita ce #31# haka, #31# ka kira mutum, sai ka sa lambar waya sai ka kira mutum. Hanya ta biyu kuma ita ce zaka danna akan wannan ɗigo-ɗigon, wannan ɗigo-ɗigon na nan gurin. Idan ka danna ga settings zai fito, yana fito maka sai ka danna akan more. Kana danna akan more, ga guri da aka rubuta caller ID. Nan gurin da aka sa caller ID, sai ka zo sai ka zaɓa, sai ka sa hide my number. To da ka sa hide my number, zai ga lambar ka a ɓoye.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar.
Wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙonka da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinka samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.